Yanzu haka zaman da ake yi a garin Kano, wane ne sarki a Kano?
Ai abu ɗaya ne kowa ya sani, duniya ta riga ta sani. Ka gane? A tarihin Kano ba a taɓa irin wannan abu. Ka gane abin? So yanzu ba za ka taɓa cewa Sarki Sunusi ba shi bane ba sarki ba. Kuma ba za ka taɓa cewa Sarki Aminu ba shi bane ba, ba zai yi ba.
To yanzu cikin maganar da ka yi, bari in yanke ka. Ka yi To, assalamu alaikum jama'a, sunana Binyamin Umar Jibiya, ni ne host ɗinku na BNB Voices. Kwanan baya mun yi tattaunawa akan masarautar Kano, abubuwan da ke faruwa a masarautar Kano, waye sarki a garin Kano. Inda muka ce insha Allah za mu dawo da wani episode ɗin, kuma yau gashi muna tare da shi wannan dai bakon namu na kwanan baya, wato Ismail Mansur Hamzat, wanda aka fi sani da Kafo Mai Goro. Mun zo da shi don mu tattauna yanzu waye sarki a Kano, menene sarautun gargajiya suke ƙara ma al'umma, sannan kuma menene alaƙar da ke tsakanin siyasa da kuma kujerun sarautu na gargajiya. Ku bi mu, kasance da mu don ku ji yadda hirar tamu za ta kasance da Ismail Mansur Hamzat insha Allahu Rabbi. Malam Ismail, muna maka barka da zuwa.
This is BNB Voices.
To alhamdulillahi, kamar yadda waccan hirar tamu ta farko ta kasance da basarake kuma mahayi Malam Ismail Mansur Hamzat, wanda aka fi sani da Kafo, muka tattauna akan masarautar Kano. Mun tsaya ga tattaunawar mu ga inda muka ce wa masu kallon mu za mu dawo a ci gaba daga inda aka dasa, mu ji ina tafiya ta kasance kuma ina ake ciki yanzu a kan masarautar Kano. Muna ƙara maka barka da zuwa, Malam Ismail Mansur Hamzat.
Barka ka dai, ina godiya ƙwarai da gaske.
Masha Allah. A wancan zuwan naka mun yi tattaunawa akan masarautar Kano da tarihinta da kuma wanda ke sarauta a Kano a halin yanzu. Wanda kuma har yanzu har ilau inda muka kwana muna ganin sarakuna guda biyu a Kano, amma kafin mu je ga wannan shafin muna ganin yadda siyasa take ta anadi a Kano, wanda kwanan baya mun ga Aminu Ado Bayero, Sarki Aminu Ado Bayero ya je taro a Abuja. Kaga kenan a federal level ana recognizing ɗin shi, shi kuma Sarki Sanusi yana taka rawar gani a state level. To a sarautar Kano, me alaƙar sarakunan Kano da kuma siyasa a Kano?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ka san, bari in ɗan fara maka wata shimfiɗa kaɗan. Ka san ita na farko ita sarauta, ka gane, ba wai kamar football club ba ce ba. Da zaka ce zaka ɗauki side, ka gane, zaka ce wai ai kai Sarki Sunusi kake so ko kuma Sarki Aminu. Ita sarauta ba haka take ba. Ko kuma ka zo ka ce ita ba wai, zan ce maka, wani political party ba ne ba. Zaka ce ko kana PDP ko kana APC ko kana NNPP ko kana wani party na daban. Ita sarauta ba haka take ba. Ita sarauta in aka ce maka yau sarauta ce ta ƙasar Hausa gaba ɗaya, in dai kai masoyinta ne ko kuma kana cikin ta gaba ɗaya, to ya kamata a ce ka girmama duk wani abu na al'adance a wannan sarauta gaba ɗaya, a wannan harkar sarauta gaba ɗaya. To abin da mutane ba su gane ba kenan. To yanzu sai ka yanzu kana iya mutane kana iya tarbar wani zai iya ce maka ai shi Sarki Sunusi yake so ko kuma Sarki Aminu yake so ko waye. Ba a ce ba daidai ba ne ba, amma a matsayinka na wanda ya san me yake, ka gane, na wanda yake kishin al'ada ta Malam Bahaushe, bai kamata ka nan take sa irin wannan ba. Saboda ai duk ba wannan ba dacewa ba ne. Ka gane? To in ka ɗauki ita kanta sarauta da magana harkar siyasa a Kano. Sorry, yanzu kamar misali mutane za su ce to ai me yasa ake ta cewa Kano Kano, muke ta magana akan Kano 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 gaba ɗaya. Na farko abubuwa ne guda biyu. Na farko yanzu Duka a ƙasa Hausa gabaki ɗaya babu inda ake fuskantar irin wannan ƙalubalen. Ko kuma in ce ma irin wannan ɗan hargitsin haka irin a Kano gabaki ɗaya. Na biyu kuma, in ka ɗauka Kano gabaki ɗaya tana ɗaya daga cikin, zan ce maka if not first, to tana ɗaya daga ciki wanda ake takama da su, ake ganin su, ana kallon, ana masu kallon wani madubi a ƙasar Hausa gabaki ɗaya. In na ce maka ƙasar Hausa, ba ina magana wai arewacin Najeriya ba ko wani, a'a, duk inda ake wani harka ta ake magana da harshen Hausa, to wannan wurin sunan shi ƙasar Hausa. Misali garuruwa ne ko mene ne inda ana magana da harshen Hausa, kamar irin akwai wani yanki na ɓangaren su Cameroon haka da Su Niger na dai duk sun shigo cikin ƙasashen Hausa, saboda akwai wakilan Shehu Usman Dan Fodio a cikin su gabaki ɗaya.
su Niger. Gaskiya ne. Gaskiya
To in ka ɗauka gabaki ɗaya, ba a Kano gabaki kaɗai ba, a Najeriya gabaki ɗaya, idan za ka yi maganar siyasa ba za ka iya gamawa ba, dole sai ka sa a harkar, dole sai ka yi magana akan harkar masarautunmu da al'adunmu gabaki ɗaya. Saboda ka san komi yana tafiya ne da culture mutum. Ka gane, duk abin da ake yi, duk abin da za ka yi yanzu yana tafiya da culture ɗinka. Misali kamar ƙwallo ce yanzu, yawanci za ka ga da gajeren wando ake yi, amma yanzu za ka ga in ustazai ne za su yi ƙwallon, za ka sun sa dogon wando, tracksuit ɗin nan da sauran abubuwa da waye da sauran. Dole za ka yi wannan respecting al'adarka. To yanzu idan ka ɗauko, za ka ce ita masarauta, in ka ɗauke ta, ka ɗauki harka na siyasa gaba ɗaya, ai masarautar ce ma ta shigo da siyasa ai. Saboda ai kafin a fara siyasa, me aka zo aka tadda?
Ita masarauta.
Ita masarauta aka zo aka tadda.
Gaskiya ne.
Al'adu, kuma in ce ma cire al'ada kawai, masarauta aka zo aka tadda.
Masarauta.
To idan ka ɗauka kamar Kano, asali tashin farko, before in fara magana Kano ma gaba ɗaya, yanzu idan ka ɗauka wa muke da su jigajigan 'yan siyasa a arewacin Najeriya gabaki ɗaya, da an haɗa da kaji an fara magana wani political abu a ranka, wanda zaka fara kawo ma shine Sardauna Ahmadu Bello gabaki ɗaya. To in ka ɗauki tsatson Sardauna Ahmadu Bello gabaki ɗaya, ya dangantaka shi take? Basarake ne. Ka gane, in ka ɗauki su Tafawa Balewa, duk in ka ɗauki waɗannan mutanen gabaki ɗaya, to dole dole ba za ka yi wai magana ba za ka tuya waina ba kamar da albasa. Dole inda za ka ce siyasa, za ka yi magana siyasa, to dole za ka yi magana masarauta gaba ɗaya. To balantana kuma Kano. Yanzu Kano duk abin da zai faru yanzu Kano gaba ɗaya, kafin a ji magana wani ɗan siyasa sai an ji magana sarki gaba ɗaya.
Gaskiya ne.
Duk wani abin da ake yi a Kano, wani ko yanzu kan misali ko ma wani taro za a yi yanzu, misali akwai tarurrukan da za a yi da dama wanda kafin a ce ana buƙatar gwamnan Kano, za a ce ai ana buƙatar sarkin Kano. To na kaga dole suna ana interfering duka da masarautar da politics ɗin gaba ɗaya.
Tafiya.
So ba za ka ce wai in za ka yi magana politics, za ka ce shi magana politics kaɗai, ai ba magana siyasa a ciki. Malamai ma za ka suna faɗa, ai za su cewa ai ita siyasa ma ya kamata addini ta shigo ciki. Wasu malaman za ka suna cewa ai siyasa ma addini ce.
Addini ce, gaskiya ne.
Gabaki ɗaya.
Haka
To duka in ka ɗauko tarihin za ka ringa ganin cewa gabaki ɗaya ita kanta ma masarautai, in ka ɗauki sarki, ai shine zaka ce matsayin ko shine gwamna ko shine matsayin shugaban ƙasa kafin zuwan Turawa ma gabaki ɗaya, kafin har a maida shi ma ai colonizing, a maida ta harkar ma siyasa gabaki ɗaya. Ka gane, ba magana ma before ma zuwan demokradiyya 25 years ago, misali zaka ce harka yanzu, misali in ka ɗauko ka ce sarki, ai akwai yana da representatives gabaki ɗaya, akwai masu unguwanni, akwai hakimai. In ka ɗauko apart from wannan, zaka zo ka ce ai ga sarki, a ce wannan waziri ne, a ce wannan sarkin yaƙi ne, a ce wannan magatakarda ne, duk su ne ai chief of staff su chief of, ka gane, kaza su.
Gaskiya ne.
To duka in ka ɗauka yana alaƙa da siyasa da kuma sarauta gabaki ɗaya. Amma ba da za a yi ka zo ka cewa ai za ka ɗauki siyasa kai magana siyasa, kai ta magana siyasa, a ce ai babu masarauta a ciki, ai ba zai yi ba.
Gaskiya ne wannan.
Ka ji dole akwai wannan dangantaka, dole za su ringa going hand in hand.
To masha Allahu, kamar da yadda masu kallon mu ke ji, muna ta bayani, muna tafiya, kuma kar mu manta da cewa shi Ismail Mansur makaranci ne kuma sosai na bin tarihin ƙasashen Hausa da sarauta da al'adunmu na gargajiya. Sai yasa duk muke samun wannan bayani daga wajen shi.
Wannan firar da muka yi last zuwan da ne nan kwanaki, akwai mutane a comment da kuma mutane wasu ma kira na waya suke suna ta cewa to ai kai wani ya ba aka kake samu wa'annan labaran, ka zo ka zauna labarai ka ta gaya mun ai kaza kaza, ƙarya ma kake.
Wai duk ba haka ba ne ba, wani kaza kaza.
To ya bayanin yake?
Na ce musu to ai idan mutum ya zaunar da kai ya gaya maka abu, ba wai ƙarya zaka ce na yi ba ko wani abu kamar haka. Zaka neme shi ka ce mai da Allah wani ka ce kaza kaza, to wannan ina ne source din? Ya baka reference. Ka gane abun? To saboda ma me aka zo aka yi, me zan ce maka, irin su museum haka, ko kuma ka zo ka zauna littattafai yanzu kamar ball ne ai. Akwai wanda zai iya baka labarin shekaru 50 na ball. Yanzu maybe shekarar 20, he just 25 years. Ya zo yana gaya maka abin da aka shekara 50 baya, yana ce ma kaza kaza waye, sai ka ce mai ƙarya yake. Ko Google kai za ka gani a haka ne.
Tarihi ba ƙarya bane.
Ko kuma ka je kai wasu masana su gaya ma wani. To haka zalika mu ma abin da za mu gaya maka a wannan harkar ta masarauta ko ta wani waye da sauransu. So dole mu ma za mu je mu ko research ne muka yi, ko karantawa muka yi ne, ko tambaya muka yi aka gaya mu, ba haka nan za mu zo mu zauna wai haka nan kara zube ta gaya mu labarai ko na da sauransu.
So mun gode ƙwarai da gaske, Ismail Mansur Hamza. Abu na gaba shine, kafin mu je abu na gaba wanda shi na fi so mu magana a kai, mu taɓo main masarautar Kano. Amma kafin nan ina so in ji, shin sarautun gargajiyan nan da muke ta magana a kansu, ana tuntuni akwai sarki, akwai dagaci, akwai waye, wasu sai su ce kai da Allah rabu da su, sarautar nan kawai dai kame kame ce, su sun yi gane ma in ma shiga za su shiga siyasa ko wani abu ko kasuwa. To miye roles ɗin sarautun gargajiya ga ci gaban ɗan adam, ci gaban al'umma? Na.
Yawwa, alhamdulillah. Ka san abin da ke faruwa yanzu, in ka ɗauki duk wani Bahaushe ko kuma in ce maka duk wani Hausa Fulani, saboda ai ta sarautar ma 'yan Kano duka almajiran Shehu Usman Dan Fodio yawanci Fulani ne.
Fulani, eh.
Ban cire ma kowa hula ba, duk wanda ka ɗauka in one way or the other zaka ga yana da alaƙa da sarauta ko ta kusa ko ta nesa. Ba jihar Kano kaɗai ba, gabaki ɗaya nake gaya maka yanzu, misali ko ka ce Katsina ko har ka haɗa da Kaduna, ko ina ne duka dole za ka ga yana da alaƙa da masarauta ko ta kusa ko ta nesa. Za ka ji an ce ma ko kakanka na kaza yayi kaza ko yayi ta'ammali da kaza, ko ka gane abin. To dole ba za ka cire wannan sarautar ba daga cikin mutanen. To asalin yadda aka yi abin ga ita sarautar ma kanta gaba ɗaya. Ai sarautar tana taimakon al'umma gabaki ɗaya. Yanzu kamar misali in ka je unguwanninmu, ai za ka samu akwai mai unguwa. In ka je ƙauyuka za ka samu akwai dagaci ko hakimi in ka je gari ko wani wuri da muka haka. So akwai shari'ar da ba ma a zuwa kotu, sarki ke yin ta.
Gaskiya ne.
Asalin shari'a wa ke yin ta asali kafin ma zuwan ina ma ce kotun ma?
Nan dai fadar mai martaba.
Ai wurin sarki ake zuwa.
Wurin sarki ake zuwa.
Ana cewa kaza kaza da sauransu. To kai da misali ni da kai case ya haɗa mu, in muka tai zan ce ma mu tai wurin wane mu sulhu, in ba mu yarda da shi ba, idan bai ma adalci tsakanin mu, na ɗauke ka mu je wurin shi? Kuma in yanke hukuncin nan yayi?
A eh, gaskiya.
Sarki har gidan yari yana turawa, kuma ya za a ciro mutum daga gidan yari. So akwai rules ɗin da sarakuna ke yi ga baki ɗaya. Akwai tallafi da sarki yanzu, wallahi tallahi yanzu kamar Katsina, in ka ji irin abubuwan da sarki yi zaka sha mamaki na taimakon al'umma, na samun masa da aikin yi da abinci da waye. Yanzu kamar lokacin da aka shiga cikin wannan hardship ɗin, mutane ana cikin hali, idan ka ji taimakon da ba ma Sarkin Katsina ba, taimakon da sarakuna suke yi na gargajiya ga baki ɗaya al'ummar, wallahi tallahi wasu gwamnatocin ba su, ko ba gaskiya ba? To amma akwai wasu abubuwa na gabaki ɗaya wanda sarakunan ma su ne ƙashin bayan al'umma. Wani abin za a ga sarki ya tashi ya je Abuja ko ya tashi ya je wani wuri, duk sarakuna gabaki ɗaya na hadda duka sarakunan Najeriya gabaki ɗaya, ba ma na arewa gabaki ɗaya ba, da kaga sun ɗauki waya ko sun ɗauki kafa sun tafi wani wuri suna neman alfarma, wallahi ba dan kansu suke yi. Majority of them saboda al'umma ake. Ya za al'umma ta ci gaba, ya za a ya za a yi kaza kaza kaza.
Halin da ake
To sarakuna ƙashin bayan al'umma ne. To dan me yasa ake zuwa a sarki addu'a? Ai asali zaka ji asalin Hausa ma yadda ake yi, ai ba wai kallon hawa ake zuwa ai ba. Zaka ji ana cewa za mu je magaije, za mu je sarki ya mana addu'a, ko za mu je mu gaishe da sarki.
Za mu je gaishe da sarki.
Ba a cewa za a je kallon sarki, za a je kallon sallah kuma. Ai asali zuwa ne ake, ai za mu je sarki ya mana addu'a.
In ya zo wucewa shine ake Allah ƙara ma imani, Allah ƙara ma lafiya.
Saboda Yawwa, imani, To saboda addu'ar da ake, saboda talakawa suna jin daɗi har cikin kokon zuciyarsu, shi yasa suke yi shi ma yi ma sarki addu'a, Allah ya ƙara ma imani, Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya tsare ka, Allah ya kiyaye ka, Allah ya maka, Allah ya maka.
Saboda wannan abin da yake yi, tallafin nan da kake yi ma mutane, to shi yasa suke jin daɗi, su ma suna maka addu'a. So maganar a ce wai irin roles ɗin da ake yi da waye da sauransu, akwai roles ɗin da ma da sarakuna suke yi wanda al'umma ma ba san da su ba. Sai dai kawai ka ringa ganin ana yin abubuwan da waye da sauransu, amma sai ka ringa ganin ai gwamnati ke yi da waye da sauransu. Wallahi sarakuna ne ke yi, ba gwamnati ba. Amma yanzu saboda ba a recognizing sarakunan ba a constitution ɗin Najeriya, shi yasa za ka ga ba a ɗauki sarakuna da muhimmanci ba, ko kuma in ce wanda bai san amfanin sarakunan ba bai ɗauke su da muhimmanci ba. Yanzu ka kamar Kano yanzu gaba ki ɗaya, bari in baka asalin tarihin abin da ke faruwa. Yanzu kamar Kano, asalin sarauta ta Kano, lokacin da aka fara sarauta a shekara ta 999, ai lokacin ne aka fara sarauta tun Bagaudawa su suka kafa wannan mulkin da kaga ana yi na gargajiya. Ai su hannunsa aka ringa ganin yadda ake. Bagaudawa, lokacin Bagaudawa ya yi shekara kusan 60 da wani abu yana mulkin Kano kafin ya rasu. Shi ya fara yin mulki daga shi, sannan ɗan shi ya zo Warisi, shi ya zo ya fara ya ƙara ciyar da abin gaba, ya ringa naɗa hakimai da waye da sauransu. Kaga an ɗan fara developing kaɗan kaɗan da sauransu.
An ɗan fara ci gaba.
Kafin sannan lokacin shi ma ya har ya mutu, kafin sannan Muhammadu Rumfa ya zo. To lokacin da Muhammadu Rumfa ya zo, shi Muhammadu Rumfa, wannan gidan Dabo da kaji ana cewa, ai shi ya gina shi.
Shi ya gina shi, eh.
Gidan Muhammadu Rumfa ne asali zaka ana cewa ko gidan Rumfa ko shi ya gina shi wannan asali.
Eh, gidan Rumfa.
Ya zo aka ringa sha'anin mulki a ciki. To kafin yanzu za ga akwai wani gidan Makama da wannan na asali na ya zo ya gina, aka fara sha'anin mulki, sannan kuma daga baya ya zo gina wannan gidan na Muhammadu Rumfa. Ya zo ya ci gaba da wani sauransu. Duk saboda me yasa ake wannan? Saboda asali al'umma, saboda dan al'umma ake wannan abu. Saboda lokacin da ya fara gina gidan, da ya kira duka malaman Kano, ya ce to mun gina gida, mu zo a yi mu addu'a. Da aka zo aka yi addu'a, malamai da waye da sauransu aka yi addu'a. Saboda ya gina gidan ne ba wai dan kanshi ba ya zauna ko wani dan al'umma. Yanzu in ka shiga gidan zaka sha mamaki. Saboda a wasu mutane ma suna cewa a Kano gabaki ɗaya babu gida mai tarihi, mai al'ada, wanda ake harka ta irin al'adu da waye da sauransu, gida wanda mutum ya gina irin wannan gidan. Shekara shi nawa ka sani? Shekara kusan 1000 da wani abu aka zo a gina shi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Baya sannan to lokacin da Muhammadu Rumfa ya zo gina wannan gida, lokacin ne to aka samu wani malami ana ce mai Shehu Magili. Shine ya zo ya kawo irin asalin yadda ake irin yadda ake harkar sarauta na sarki ya zo ya sa amawali haka, ka gane, sarki ya zo irin karya irin ta irin jijjiga jiki haka, ko ya ta kallon waiwaye ya ta motsi da kuma irin kuma asali ai sarautar Kano yadda aka gina ta kan shi Shehu Magilin da ke ga magana, yadda ya dora akan masarautar Kano, saboda ai zuwa ya dan Habasha ne ko ina ne, na manta ina ne ya zo, shi ya kawo wannan tsare-tsaren na Kano. Asali yadda ya gina Kano, ya dora ta a wannan doran na Kano akan alaiha tis'ata ashara ya dora ta kan ya zan ce maka, kan shine hatimin Kano, alaiha tis'ata ashara. Yanzu kamar misali ka ce bismillahir rahmanir rahim.
Na gane.
Harafi ai 19 ne. To duk abin da za a yi a Kano kan wannan abin harafin nan na 19 ake. Ko sarki ne yanzu idan ya fito, za ga akwai zagage a gaban shi kwara 12, sai kuma a rumfa masu akwai guda bakwai. In ka haɗa 19. In ka ɗauka in ma ko hawaye ko wani abu da sauransu, za ka ringa ganin mutanen shi na baya biyar biyar biyar, sai kuma huɗu.
Hudu, eh.
15 ga huɗu.
Eh, sha tara.
19. Hagun shi da damar shi duka in ka ɗauka gabaki ɗaya abin da ya cycling sarki gabaki ɗaya mutum 19.
Sha tara dai ake.
Alaiha da sada ita ce wannan hatimin Kano, ita ce seal ɗin Kano. Kasan abin da ke faruwa a masarautar Kano, duk abin da kaga an yi, duk abin da kaga an yi akan addini aka ɗora shi. Masarautar yau no duk abin da kaga an yi yanzu, kamar misali kamar jinjina ce wadda za ga ana yi haka. Za ga wasu masana za ka suna cewa ai wannan ne kamsa salawati. Za ga sarki ai normally shi in ya fito zai fara jinjina, sai mutanen gari, to kamsa salawati zai ce sallah biyar na ba ku, kun riƙe?
An yi haka.
Eh, mun riƙe. Ka gane irin asalin duk wannan abubuwan yadda aka samu kenan. Ko kuma wasu zaka suna cewa ai wannan ne a wannan ne na musulunci.
Shika-shikan musulunci.
Shika-shikan musulunci guda biyar ne na ba ku, riƙe na. Ina gama tun fa kafin Shehu Usman Dan Fodiyo ya zo fa ne.
To, amma mun ɗauki wannan roles ɗin da sarauta ke takawa, wannan rawar da take takawa, sannan kuma mun yo gaba daga baya mun yi magana kan siyasa, rawar da take takawa a siyasa. Ba ganin cewa an rage ma siyasa matuƙar daraja da har ta kai yanzu gwamna zai zo ya cire sarki ko ya ɗaura sarki?
Wanda gwamna daraja ba, wanda shi ita sarautar nan ta fi siyasa asali. Sannan kuma in ka duba mutanen ƙasa ma sun fi kujerar sarki. Sarauta ce wadda in aka hau sai mutum ya, in ba ikon Allah ba, kamar yanzu da ake ta samu a Kano, sarauta ce wadda sai mutum ya kwanta dama. Amma yanzu an zo an sa shi constitutionally, mutum zai zo zai yi zaɓe, za a zaɓe shi shekara 4, sai zo ya cire sarki ya sa wani sarki. Ya darajar sarauta bata rage ba wannan haka.
Ka san ita problem na abin da ke faruwa siyasa kenan. Ka gane, ka san duk abin da ake rayuwar nan ta duniya ana tafiya yana ƙara zama modern. To amma kuma 'yan siyasa yawancinsu babu tsoron Allah cikin zukatan, ba za mu ce da ka ba. Normally, ka gane, su suna shiga suna sa personal interest a wannan harka ta sha'anin sarauta tasu, saboda dan siyasa ya gani, ya san cewa zai yi shekara 4, sai in Allah ya ƙara mai ya taimake shi zai ƙara yin wata shekara 4, shekara 8 kenan. Ita ka sarauta da ka hauta dindindin ce gaba ki to maybe wasu suna irin jin irin suna sosuwa akan wannan, dan me za a ce haka kaza, ko kuma irin ai sarki bai yi ni ba, so saboda haka ni ma zan kuntata masa ko wani abu kamar. Kuma duk hakan ai bai kamata ba, bai dace ba. A asali a al'adar mu dai yanzu, misali yanzu duk in ka ɗauki gwamnan Kano, Kaduna, Katsina, Sokoto, Kebbi, Zamfara, Jigawa, Borno, ina ne duka gabaki ɗayan ka ɗauka gwamna duka yawanci salli ka samu Krista. Ban ce ma babu bayan, amma salli ka samu Krista gwamna. To ai ka kamata yayi idan da adalci da haɗin kai su tafi hand in hand, su zo a taimaki al'umma, tunda duk abin nan ana yi ne saboda al'umma. Su kansu sarakunan nan suna zama ne da in daga Allah aka ce ma babu al'umma, to ina ya taya za a samu su wa za ka mulka? Ai sai al'umma za ka yi mulki. To yanzu idan ana ta huro ma sarakuna wuta, ana ta cewa kaza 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 da sauransu, ai kaga abin gabaki ɗaya ba zai ba.
Na'am. Ga lokaci na ta riskan mu, bari mu tattauna kan abu na ƙarshe, ko kuma ita tambaya ma ce nake da ita, wadda kowace amsa za ka bani zan je yadda za ka yi defending wannan amsai, saboda tambaya ce wadda kai ba za ka ba da amsa ta kai tsaye ba, ni ba zan ba da amsa ta kai tsaye ba. Yanzu haka zaman da ake yi a garin Kano, wane ne sarki a Kano?
Ai abu ɗaya ne kowa ya sani, duniya ta riga ta sani. Ka gane, a tarihin Kano ba a taɓa irin wannan abu. Ka gane abin? So yanzu ba za ka taɓa cewa Sarki Sunusi ba shi ba ne ba sarkin Kano, kuma ba za ka taɓa cewa Sarki Aminu ba shi ba ne ba sarkin Kano, ba zai yi ba ne.
To yanzu cikin maganar da ka yi, bari in yanke ka, ka yi maganar gidan Rumfa. Ce yana da tarihi, yana da, to kuma Sarki Sanusi ke zaune gidan Rumfa. Sannan muka yi maganar cewa gwamnatin jiha ita ke naɗa sarki ta cire sarki. Kuma gwamnatin jihar Kano ita ta ɗauko Sanusi ta maida shi sarki. To ya za ka kare maganar ka ta cewa Sarki Aminu shi ma har yanzu shi ne sarki a Kano?
To a ita sarauta ai gida ke yin sarki misali? Ai ba gida ke. Duk inda sarki yake nan fada ce, nan fada ke. Ka gane wannan ke gaya maka?
Eh.
Duk inda sarki yake, in yanzu a ce Sarkin Katsina zai zo nan studio ya zauna, wallahi nan ce fada, nan ce gidan sarauta, nan ce. Lokacin da ya tashi ba ganin idan sarki zai bar gari, sarkin kowane gari akwai ai tuta ta shi Usman. Za ga an yi takin ɗinta da a sauke ta, that means sarki bai ko kuma idan za sarki zai tafi cikin mota, za a sa wannan tuta na alamun cewa To shi ke yake symbolizing cewa wannan sarki na nan ko kuma sarki bai nan.
Jikin motar shi.
Yanzu abin da nake so ka gane, issue na masarautar Kano is somehow complicated. Ba za ka iya yanzu, bari in baka misali yanzu kai. Kai ne kuna da very big family. Sai ya kasance cewa a wannan family kuna da wani dattijo babba wanda da kowa, da mama da baba da ƙane da kowa yana jin magana shi. Ka gane? Sai kuma a ɓangare guda kuma akwai mamanka, akwai babanka. Huh? Sai let's say babanka sai ya ɗauko wani littafi sai ya baka. Huh? Ka ga ya riga ya baka, ya zama naka.
Na gane.
Sai baban ya ce, shi baban kai baka, sai mamanka ta ce, "A'a, wannan littafin bai zama naka ba." Kai a matsayinka na ɗa, magana wa za ka bi? Mama ko baba? Irin tambayar da kai min ita ce ne maka. A matsayinka na ɗa, magana wa za ka bi? Maganar baba za ka bi ko maganar mama? Wait, In dai za ka iya ansa wannan tambayar, to ni ma zan iya ansawa, zan iya cewa wani shine sarki a Kano.
To yanzu yanzu jira, jira, in aka zo Allah ya kai mu ƙaramar sallah ana tahiya a haka.
Ai ka jin gaya maka.
Sarki nawa za mu gani a Kano?
Ai ba za a yi. Ai abin da nake so ka gane, duk wannan dambarwar da ake ta yi da wayar sauran abubuwa. Ai shine nake gaya ma da maka wannan misalin. Yanzu kai a matsayinka kai na me, na misali na ɗa.
Sai na rasa magana wanda zan bi.
Sai ka rasa magana wanda za ka yi. Sai kuma can baya ina riga na ce maka akwai wani dattijo wanda ake jin magana shi.
Akwai wani dattijo.
Ba wurin shi zaka tafi ba. A family zaka ce ga abin da ke faruwa, ga abin da ke faruwa, ga abin da ke faruwa.
Na Shi zai ba mu hukunci.
Shi zai hukunci ko ba shi zai yanke hukunci ba? Idan ya ce karɓi wannan littafin ya riga ya bar. Akwai wanda sai ce a'a, ita ma ba sai ce a'a ba, saboda ana jin maganar shi.
Duk maganar shi ake ji.
To haka shi ma idan dattijon ne ya ce babanka a littafin nan ya bari ba kaza kaza, haka za a zauna.
To yanzu a garin Kano A garin Kano ya abin yake?
To haka ake a masarautar Kano yanzu. Shi ne nake gaya maka yanzu, magana ce ake ta kotu. Ita kotu ta riga ta ce maintain status quo. Wannan maintaining na status quo din ya ƙunshi abubuwa da dama. Ya ƙunshi cewa tunda already Sarki Sunusi ya riga ya shiga cikin gidan rumfa, gwamna ya riga ya bai sarauta, saboda gwamna shi ke da ikon naɗa sarki, shi ke da ikon cirewa a constitution ce.
Ba da sarauta. Sarki.
Ka gane?
Na'am.
Shi kuma wannan ɓangare na Sarki Aminu, su kuma sun ce ba sai da wannan tsarin da gwamna ya ba, suka tafi kotu gaba ɗaya. To yanzu wa ya isa ya zo ya ce Sarki Aminu ba sarki ba ne ba, ko kuma wa ya isa ya zo ya ce sarki
Ita wannan kotu.
Kaga a fuska biyu kana iya cewa yanzu Kano babu sarki, ko kuma kana iya cewa yanzu Kano sarki biyu, saboda kowa sarki ne ai. Ka gane abun? To shine ake yanzu ita kotu, saboda haka Sarki Sanusi ko kuma Sarki Sanusi ne sarki, Sarki Aminu a ba. Ai akwai abubuwan da ake dibawa me ya faru, me asalin scenario din da ya faru a harkar a dambarwa ma gaba ɗaya me ya faru. Haka nan ake yanzu ka kamar ka ɗauko shi Sarki Sanusi, me yasa aka cire shi a masarauta? In ka ɗauko tarihi, an yi rikicinsa ne shi da gwamna, kowa ya riga ya sani. Misali, sarki ya yi kaza, sarki ya yi ma gwamna kaza, ya yi ma gwamna kaza, ya yi ma gwamna kaza. In ka ɗauko sannan gwamna ya listening abin da ya sa ya cire sarki. Ka gane abin? Which is ba mu taɓa gani ba a ƙasa Hausa irin a zo a ce za a cire ko sa Muhammad Sunusi, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, khalifa. Ai ba cire shi aka yi wa, murabus. Sai ga amma lokaci da a zo a ce an cire sarki, ai is a disgrace to mutanen, in dai kana kishin masarauta, is disgrace to wannan abu.
To, Duba da la'akari da lokaci.
So saboda haka yanzu ba za ka ce kawai ga sarki ba da sauransu. Har yanzu dai magana ta kan kotu, saboda yanzu duka Najeriya matsayin zaman kotu muke. To duk abin da kotu ta ce, wannan shi za mu ɗauka.
To wannan hira tamu, kamar yadda masu kallon mu suka sani, ita ce ta biyu akan Kano Emirate. Kuma Allah ya yarda ba za mu tsaya nan ba, in Allah ya yarda za mu ƙara gayyato ka dan a zo nan gaba ba da jimawa ba mu ƙara tattaunawa, mu ƙara ji.
Abin face by face za a rage shi.
In Allah ya so ya yarda. Mun gode ƙwarai da gaske, sai kai ban kwana da masu kallon mu.
To Allah ya Allah ya Insha Allah, masu kallo, muna godiya ƙwarai da gaske da masu sauraron mu da masu jin mu. Mun gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi. Kuma duk mai tambaya da wani ƙarin bayani da wani correction da muka yi, so ya kamata mu a ringa tuntuɓar mu ana gyara mu, saboda mu ma maybe za mu je mun samu ne ko mun karanta ko wani abin da haka sauransu.
Amin ya rabbi.
Ya kamata mu ma a ringa cewa mu ai kaza da kaza ne, to ma za mu ji daɗi irin wannan. So kuma ba zan rufe ba gaba ɗaya sai na yi mu ta'aziyya abin da ya faru da mu da ce maka a ƙasa Hausa gabaki ɗaya da kuma sha'ani na sarauta gabaki ɗaya. Babanmu wanda ya rasu a Sarkin Dawakin Tsakar Gida, muna fata Ubangiji Allah ya ji kanshi, Allah ya masa rahama, Allah ya sa ya huta.
Amin ya rabbil alamin.
Da kuma shi ma ɗan Isa Zazzau, Alhaji Umar Shehu Idris, shi ma Allah ya ji kansa, Allah ya rahama masa, da kuma shi ma ɗawisin ƙasa Hausa. Duk muna ta'aziyya, muna kuma roƙon Allah ya ji kansa, Allah ya rahama masa, Allah ya gafarta masa. Mun gode ƙwarai, Allah ya ba mu lafiya, Allah ya ba mu zama lafiya.
Amin ya rabbil alamin. Amin, amin, mun gode ƙwarai. To mun gode ƙwarai da gaske, a kasance tare da mu akan episode ɗinmu na gaba. Muna nan a Khalil Rahman Plaza, shop number B18, kuma muna nan a Instagram da Twitter da YouTube insha Allah a BNB Studios. Mun gode ƙwarai.